بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجلين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Manya-manyan baƙi wanda suka zo daga nesa da kuma waɗanda suke cikin gari, musamman babanmu Sarkin Sharifai da kuma a Sheikh Ali Mai Littafi da sauran manya-manyan shehunai, Sheikh Burhanuddin, Sheikh Lawan Potiskum, bakinmu na Gombe da Maiduguri da Adamawa duka, da sauran waɗanda wato suka zo wannan taro, kowa da sunansa da matsayinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ba taro ba ne na wa'azi, sakamakon mafi yawan wanda suka zo malamai ne. Taro ne kawai na tunatarwa da kuma wato zakarar da junanmu da Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. An bani maudu'i akan manufofin musulunci a cikin shugabanci. To alal hakika da akwai abubuwa guda biyar wanda su ne daruriyat alhamsa, wanda su ne manufofin addinin musulunci cikin kowane shugabanci, manufofin shari'an Allah cikin turo annabawa gaba ɗayansu, wanda Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. To addini yana da manufofi guda biyar, ba iya shugabanci ba, wajen turo annabawa ma gabaki ɗayansu. Darura na farko a cikin waɗannan daruriyat ɗin shine kiyaye addini. Darura na biyu, kiyaye rayuwa. Darura na uku, kiyaye tsatso. Darura na huɗu, kiyaye mujtama. Darura na biyar shi kuma kiyaye wato ilimantar da mutane. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar daruriyat, wanda dan su ne Allah Ubangiji ya turo annabawa, kuma aikin da annabawa suke yi kenan. Kar mu zaci da wato shugabanci da addini yana rabe, koko da addini da rayuwa suna rabe. Addinu wal hayatu la yatajazza'u ahdun anil akhar. Da addini da rayuwa ba su rabuwa. Duk abin da mutum zai yi a duniya tun ran da ya faɗo duniya har ya koma ga Allah, Allah ya faɗi yadda za a yi. Cin abinci sai da aka koyar, shan ruwa sai da aka koyar, shugabanci sai da aka koyar, hudud na haddi na abin da ya shafi sata, zina, ƙazafi, shan giya, waye waye, duka addinin musulunci ya karantar. Ma farratna fil kitabi min shay, babu abin da babu shi a cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah. Sai dai siyasan mu siyasa ne mai suna dimokuraɗiyya, ba siyasa ce da take da shakaliya irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba. Akwai siyasa a cikin rayuwar manzon Allah, cikin idaratul umur, cikin abubuwan da ya shafi yaƙi, cikin abubuwan da ya shafi dawawin na tsare-tsaren yaƙi da diwan, da abin da ya shafi tsare-tsaren sadaka, abin da ya shafi tsare-tsaren wanda manzon Allah zai tura. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura sahabinsa zuwa ƙasan Yemen, Huzaifa, ya ce ya je Yemen ya zauna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Sayyiduna Ali ibn Abi Talib Khaybar domin ya je ya yi yaƙi. To manzan Allah tun kafin ya rasu yana da gwamnoni, yana da wakilai a garuruwa. Manzan Allah shine shugaban ƙasa, shugaban duniya, shugaban lahira, shugaban da babu shugaba kamansa. To yanda a nan zan faɗa wata latifa akan girman annabi, yanda zaka gane annabi kankat ne. Duk ayyukan da majalisan ƙoli take yi, ministoci, 'yan majalisu, reps, da kowane irin shugabanci, abin da ya shafi tsaro, annabi shi kaɗai ne gaida, shi kaɗai ne shugaba a zamanin da duniya take rikici. A nan kawai za ka gane annabi ya buwaya, annabi ba sa'an wani ba ne. Aikin da ake kasawa, wane riƙe nan, wane riƙe nan, wane riƙe nan, to annabi shi ɗaya ne. To a nan abin da nake so wannan taro ya ƙunsa, manufan wannan taro manufa ne na tunatar da 'yan uwanmu dangane da yanda muka tsinci kanmu, wato ba mu san yadda za mu je ba ma kwata-kwata. Domin duk al'umman da za a zo ana ɗaukan omo da sabulu.
Ana ɗaukan 1,000, 2,000, ana ce zaɓi ɗan takarawa ne. To al'umma ne da bata san ma yanda za ta je ba, al'umma ce da bata da alƙibla, kamar mutum ne mai fagamniya a dare mai duhu da bai san yadda zai je ba. Misalin wannan ayan da Allah yake faɗi cikin auka sayyibin minas sama'i fihi zulumatu wa ra'du wa barq yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut. Wallahi a halin da muke ciki kenan. Ya zamo ba muna neman wai jin daɗin rayuwa ba ne ko bunƙasa ilimi ko bunƙasa kaza kaza, a'a, muna neman mu tsira da rayuwarmu ne. An jefe mu da talauci ƙazama, wanda wannan talaucin ta kai mu ga ba wai muna damuwa da gina fica na al'ummanmu ba ne, mustaqbal. Muna damuwa ne da me da mu ci yau, me za mu ci gobe, me za mu ci jibi. Yau kan ma baka ci ka ƙoshi ba, kana tunanin yaya za ka yi gobe, kana tunanin kai kan ma ba damuwanka ka ci ka ƙoshi ba, matanka da 'ya'yanka. A'a, ba ma haka ba, a barka ka zauna a garinka, a barka ka zauna a gidanka. Wannan musiba ne da sai dai la haula wala quwwata illa billah. Wanda muke cikin tsarin shugabancinsa a yanzu ɗan arewa ne, Janar Muhammadu Buhari president. Babu wanda bai kyautata zato ga wannan bawan Allah ba. Kuma dama abin da Allah ya ce shine ku kyautata zato, sauran kuma ku bari ma Allah. A yanzu a 'yan takarkarin da muke da su, ba wani ɗan takarar da aka taru aka rajahantar da shi zai iya tsamo Najeriya a damuwanta kamar Buhari. Amma ga halin da muke ciki, al'amari ya zamanto la haula wala quwwata illa billah. To abin da Sheikh Abdul Fati ya faɗa ne, matsalan ba a ɗan kudu ko ɗan arewa ba a nan yake ba. Na farko a yanda matsalan take shine mu ɗunguma mu je gurin Allah, mu tsaya a kofan Allah, mu ce Allah ba za mu iya ba, Allah mun gaza, Allah mun yi rauni, la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mu tabbatar da tsimin mu ya kare, dabaran mu ya kare, gwajin mu mun gwada mun ga ba mu iya zaɓe ba, dan haka mun dawo maka da zaɓe Allah, kai ka zaɓa mana da kanka. Na biyu sai kuma wasa'il da maddan da yake hannunmu shine a idanmu mu ga wane ne yake da quality da za mu zaɓe shi. A yanzu muna da 'yan takarkari guda biyar, amma kuma rajahi ya tabbata tsakanin fati biyu ne za a karawa mafi tsanani, ƙarshe kuma fati ɗaya ta zo ta ɗauka. To amma akwai abin da Sheikh Abdul Fati ya faɗa, zaɓen jam'iyya, wai kai ɗan jam'iyya kaza ne, wannan ya kamata ka sauka akan wannan tunanin gaba ɗaya. A'a, ka duba ka ga waye ya dace. Kuma ba ku san wani abu ba, zaɓe a Najeriya ba wai zaɓe ne tsakanin mutumin kirki da mutumin banza ba, a'a, zaɓe ne tsakanin mutumin banza da mutumin banza mafi girma. Ma'ana mutanen banza guda biyu amma ɗaya gwara-gwara, as-sayyi'u wal aswa. To ba za ka ce zabiya da gaba ɗayan su gurɓatattu ba ne, ni na zauna shikenan maki sina fihi abada, ba za ka fito. A'a, da ka duba ka ga wane ne yake da gwamma gwamman sai ka zaɓe shi. To a gaskiya zan faɗa mana wani magana, abubuwa guda biyu da ake amfani da su a siyasa wallahi propaganda ne. Na farko ƙabilanci, na biyu addini. Duk wanda ya zo yana maka maganan ƙabilanci, wane ɗan kudu ne ko wane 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 kirista ne ko wane kaza ne, wannan in dai ya san meye siyasan ya san yaudara yake. Duk wanda ya zo yana ce maka a'a wannan musulmi ne, wannan ɗan arewa ne, in dai ya san menene, yaudara ne. Mu waye, kowa da constitution zai yi aiki da dimokuraɗiyya tsarinta da shi zai yi aiki. Me za mu duba? Sai mu duba mu ga wane ne wanda ya bunƙasa mutane, wane ne wanda lokacin da ya riƙe makami ya bunƙasa mutane, ya gina mutane, ya gina al'umma. Shikenan sai mu yi istikhara. Ya Allah, muna neman zaɓinka, muna neman yardanka, muna neman muwafakanka, muna neman sadadinka, sai mu tafi kan abu ɗaya. Amma kalmar da zan rufe da shi ƙwaya ɗaya, kila wani ya ce wannan taron yana so ya ce a yi muslim muslim ticket ne. Wani zai iya tunanin haka, mumkin ya takhayyal wahid. Amma akwai wani magana da Sheikh Abdul Fatih ya faɗa, magana ne khatir jiddan, magana ne da yake tsakanin wato musulunci da kuma wanda suke son su ga raunin musulunci. Menene wannan magana? Shine Wasu sun ce wallahi suka sha alwashi, suka lashi takwabi, idan dai aka tsayar da Muslim Muslim ticket ba za mu yi ba. A taƙaice su adawansu da musulunci ne, ba magana ce ta abin, a'a, su musulunci suke faɗa da shi. To wannan abun a duba ne, abu ne wanda za a yi dogon hange da hasashe, amma a ƙarshen al'amari gaba ɗaya mu ɗunguma mu duba mu ga manufofin da ya kamata mu tafi a kai. Mafi girman matsalar mu shine nahnu ummatun bila hadaf, al'umma ne da ba mu da manufa. Menene rashin manufa? Shine idan ina ganin ni Junaidu, idan wane ya ci takara zan samu makamin minista ko kuma zan samu makami na kusanci da za ana bani kwangila, ana bani kaza, ana bani kuɗi, shikenan sai na ce a yi wani, ba zan duba almasalihul mushtaraka ba, ba zan duba maslaha na damuwan al'umma ba. To duk wanda zai irin wannan tunanin mutum ne da ba yi da manufa. Kamata yayi ka duba ka ga 'ya'yanka da za su zo, ƙannanka, danginka, al'umma gaba ɗaya. Ka ji cewa a ranka idan ma misali kai talauci bai same ka ba, baka fada cikin bala'i da dimar ba, yan uwanka da kannanka da familinka suna cikin wannan talaucin, kuma baka isa ka wadatar da su ka azurta su ba. Amma idan ka kula da abin da ya shafi cancanta, to za ka zaɓo wanda kowa da kowa da a samu salama, a samu ingancin rayuwa. Kuma abin da yake gina ɗan takara, ɗan takara ya zama ya cancanta, sifofi ne wanda ƙila manzan Allah ya haɗa su a wani hadisi da manzan Allah ya ce idmanu li sittan admunu lakumul janna, ku lamunce min abu guda shida zan lamunce muku aljanna. Annabi ya ce isdaqu iza haddathtum, in za ku yi magana ku yi gaskiya. Aufu iza wa'attum, in kun yi alkawari ku cika. Addu iza tumintum, idan an ba ku amana ku bayar. Ihfazu aydikum, ku kama hannayenku. Guddu absarakum, ku rinsa idan dunanku. Ihfazu furujakum. To watakila idan aka duba waɗannan sifofi, to idan shugaba ya sifantu da koda ƙwaya biyu ne ko uku ne, to kila yana da alan da za a iya zaɓensa domin shi. Kuma alhamdulillahi muna kyautata zaton cewa duk wannan abubuwa da yake faruwa ana yin sa ne domin nema ma al'umma mafita, musamman mu 'yan ɗariƙan Tijjaniya, almajiran Maulana Sheikh Ahmadu Tijjani. Magana da zan rufe da shi kenan a ƙarshe sabila da lokaci na yayi. Mu almajiran Shehu Tijjani muna da wani damuwa wanda sai da muka zauna wani taro mai yawa na malamai a Kano muka yi wannan zaman. Muka duba muka ce meye matsalar mu a Nigeria? Me yasa mu muka fi yawa, mu ne majority, amma duk gwamnatin da ta zo sai ka ga mutanenmu ba'idin, amma kuma wasu wanda tsirari ne ba su kai ɗaya cikin kashi 10 mu ba, su ne suke tasirifi, suke juya gwamnatin. Da muka zauna muka yi dogon nazari sai muka ce abin da yake faruwa shine mu muna kyaman abun, muna baya baya, muna ce babu ruwanmu, kar mu shiga, kar a yi da mu. Saboda haka shi kuma ɗan siyasa idan baka nan lokacin da ya kafa, to in ya kafa babu kai a ci, sai dai ka je ka gama bambaminka. Don haka dole ya zamanto misali za ka ga ɓangaren waɗancan abin da ya shafi salafiya, malami shi ba yi da damuwan ya fito ya ce na ɗaga hannun wane shi za ku zaɓa, ma'ana muslim muslim ticket shi za ku zaɓa. Ba yi da kunyan ya faɗi haka, zai faɗi haka babu ruwansa. Amma mu muna shakka, mu muna tsoro. To wannan daidai ne, ladabi ne wanda aka ladabtar da mu a kai, amma kuma mu san cewa dole sai mun samo mutanenmu mun saka su sun wakilce mu a waɗannan gurin, su shiga a dama da su, su shiga a yi da su, kuma abin da ya zamo na magana kada mu yi shiru, mu tashi mu yi magana a kai, domin idan an kafa kowace irin gwamnati ne ya zamo muna da bakin da za mu yi magana, mu yi martani idan an mana ba daidai ba. Wannan shine ƙarshen jawabi na, kuma muna fatan Allah ya zaɓa mana shugaba na gari, shugaba wanda zai ceto ƙasanmu daga waɗannan alma'azikul ashwa'iyya. Ya Allah, dabaran mu ya ƙare, tsimin mu ya ƙare. Allah kai ka iya zaɓe, ka san abin da mu sani ba. Ya Allah ka zaɓa mana alkhairi wanda zai ceto Najeriya daga musiba na kashe-kashe da musiba na yunwa da musiba na fatara, ya ɗaga ta zuwa ga barrun najati wal amani bijahi man iza mashafil barril akfari ta'allaqatil wuhushu bi azyalihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.